Abu ne da so network ɗinmu, sorry, ba shi da kyau, yana ta fluctuating. So abu ne da sharp sharp zaki iya yin sa ba tare da wani ɗaukan ya ɗauke ki wani lokaci sosai ba. Sannan kuma zaki iya yin sa da chicken breast, zaki iya yin sa da kowane part of chicken. Kawai ki yi deboning din chicken ɗinki, sai ki samu naman shi zalla kawai, shi kenan. Sai ki amfani da shi as shi wannan ɗinki gaba ɗaya, shi raw naman ki. So shine kawai, wani ba shi da wani damuwa. Sannan kuma people, mutanen da suke irin son kamar chicken popcorn is something for them actually, domin ina son chicken popcorn. Sannan kuma da wannan din you can, in kika san yadda zaki yi wannan, zaki iya turning din shi into a lot of abubuwa da zaki iya hada da kamar maybe sauces da other things dai haka a lot. Kwanaki akwai abin da na yi muku shi, za ku gan shi insha Allah very soon. Na yi using almost the same method ne, and subsequently maybe we can still go ahead and do another version of it. Maybe wani lokaci zan nuna muku yadda za ku ƙara manipulating ɗinsa. So shi dai abubuwan da muke buƙata shine a nan muna da chicken breast ɗinmu, sannan kuma muna da me yake da suna, wannan chicken breast, wannan seasoning ɗinmu ne, wannan baking powder ne, wannan me yake da suna, salt, wannan barkonon mu ne, wannan dry ginger mu ne, wannan onion, sorry, garlic powder, wannan onion powder, wannan curry ɗinmu ne, sai wannan dukansu guda biyu corn flour ne wa'annan. In case in bai ishe mu ba ne zan ƙara. So nan kuma flour ɗinmu ne, wannan flour ɗinmu ne. So sannan kuma wannan soy sauce ɗinmu ne, optional ne, wannan ma optional ne, lime ne, amma probably zan yi using lime, zan bar wannan. So sai shi mayo ɗinmu, sai honey ɗinmu, sai me yake da suna, sai ketchup ɗinmu. So zan iya, zaki iya serving ɗin shi da only ketchup in kina so kaɗai, zaki iya kuma serving ɗin shi da mayo in kina so, in kuma kina so zaki yi mixing ɗin su gaba ɗaya. So kamar yau za mu yi mixing ɗin shi gaba ɗaya ne insha Allah. So sai man gyaɗan mu deep frying. So za ki yanka just shi naman ki kawai into bite size ne, depending on yadda kike son girman su. Probably in kina son su ƙanana, in kina son su 'yan manya, duk yadda ke kike so za ki yi shi kawai, babu ba rule a yadda za ki yanka. So chicken breast ne baya ɗaukan wani lokaci, kullum ina faɗa mana haka, ba wani time yake ɗauka ba. The only thing kawai probably zai ɗan yi yawa don maybe zan abinda kawai ya sauwaka zan nuna muku yadda zan yi ƙarisa, so that daga baya sai in ci gaba da soya a sauran. So zan ɗan yi shi da ɗan yawa, ina da enough chicken breast a gida, so shi yasa na ce bari in yi. Most of the time I prefer kawai in je in siyo chicken breast ɗin shi kaɗai, domin ya fi min da in sayi kaza, whole kaza. Sometimes ba amfani zan yi da shi duka ba, gara kawai in siyo chicken breast ɗin in zo in ajiye su, domin actually na san kun jima da lura akan ina son amfani da chicken breast sosai.
So in kina so, zaki iya marinating ɗin chicken ɗinki. Sannan kuma ba rule a abin da zaki dafa da shi, sorry, abin da zaki misali babu specific rule ɗin abin da zaki saka a ciki. Zan sa kunna mana man ne so that ya soma zafi kafin nan mu soma. So wannan seasoning ɗinmu ne. Ba zan yi amfani da wani extra, like wani special seasoning ba. So in kina so, zaki iya saka duk seasoning ɗin da duk spices ɗin da kike so. Choice ne. Wannan barkono ne. Ina son shi a bit spicy. Wannan garlic ɗin, wai ginger ne, dry ginger. So in kina so, zaki iya using fresh ginger, fresh garlic, duk choice ne. Sometimes kuma in kun lura, duka abin da nake using a nan abu ne da kusan kullum duk mace mai abinci ko mai da take girki tana da wayannan access to wayannan abubuwan. Domin most of the time abu ne da yanzu kamar misali baki da garlic and ginger powder, garlic and onion powder a gida, all you need to do is kawai ki samu, me yake da suna, ki samu fresh one ɗin kawai sai ki using, ba matsala. Kawai wannan ɗin dai for quick aiki ne. So this is just for the chicken. In kina so, can just add whatever you want. Wannan black pepper ne, optional ne, ba sai kin saka ba. Normally I just, ina son taste ɗin black pepper a cikin chicken ɗina da beef. More especially in zan yi abu simple abu irin haka, ai ina son sosai a ciki. So wannan chicken ɗinmu ne. Wannan inda za mu saka, za mu yi mixing ɗin shi wannan ɗinmu ne a ciki. So wannan cornflour ɗinmu ne. So shi cornflour ɗin generally yana ƙara masa, ya ba shi daman ƙara zama, ya zama crisp. So sometimes I, like the last one I did, kawai na yi using shi cornflour ɗin ne. So yau zan ɗan haɗa shi da flour kaɗan, but still zan sake bari shi, zan bar shi cornflour ɗin, ina so ya ƙara ya fi yawa, don I prefer, kullum ina faɗa muku, I just love cornflour. Na fi son taste ɗinsa sosai. Ina tsoro kar ya watse a jikina. So garin flour, garin masara ne, yana da wannan da yawa, yana da laushi da yawa. So kafin ki ankara sai ki ga ya watse a jikin ka gaba ɗaya ko gaba jikin ki gaba ɗaya. So zan yi sieving flour ɗinmu. In kuka lura, babu wani rule on yadda nake ɗiban wannan ɗina, Abinci, shi abubuwan da nake sakawa, domin I don't want to make it like so complicated for other mutane. I can decide in yi ta measuring ɗin shi, amma yanzu in nace muku like 2 cups of kaza, 1 cup of kaza, like 3 tablespoons of kaza, abun zai iya zama like irin wa'yansu za su ɗauke shi like wani complicated abu ne. So we are used to irin kawai fetch and dump a cikin in muna yin abubuwan mu, like kawai mu ɗiba, kawai mu kwatanta abin da muke so, then kawai sai mu juye shi a ciki. So most of the time, ko in ce kullum, try as much as you can, in za ki aiki da flour ɗinki, ki sieving ɗin shi. I normally keep my flour a cikin deep freezer, but still in zan yi amfani da shi sai na cire, domin sai na yi sieving ɗin shi, even in na yi sieving kafin in saka, domin wata rana sai a hankali ƙananan ƙwari hakan nan, wadda flour generally mun san yake da wannan personality. So flour ɗina bai kai, me yake da suna, bai kai corn flour ɗina yawa ba. So kawai kwatantawa za ki yi, and this is just wannan ɗin. So zan sassaka wannan garlic powder ne. A bit of salt. Alhamdulillah. Sai shi baking powder ɗin nan. In kina so za ki iya saka baking soda, babu matsala. So like, oh, we can do both. Nafisa, buɗe ki miƙo min, mai sunan shi, baking powder, baking soda, buɗe cikin can kawai. Ko kuma bari ina zuwa, bari kawai. So you can decide to be using baking powder and baking soda. It's all the same. The only thing kawai yana ɗan ƙara masa kumburi ne hakan nan. So sai onion powder ɗinmu. So wannan chili ɗinmu ne, optional ne. In kina so za ki iya saka just black pepper ɗinki. Kin gama da wannan. So ba ma so mu samu bland shi abin da za mu yi mixing. So all you need to do, ko ki saka ruwan sanyi ko ki saka ruwan zafi, wai ruwan ɗumi, wai ruwan normal tap water. So I'm trying to be extra careful wajen saka ruwan da zai iya yin yawa, kuma in yayi yawa ba zai sticking to shi chicken ɗin ba. So waɗansu suna son saka ƙwai. I don't like saka ƙwai. Ban son ɓata man gyaɗa na da yawa. Zan ƙara ruwa kaɗan. Da ga consistency ɗin da muke da shi. Bari in gauraya shi wannan ɗin. So this is the consistency you are looking for. So bari in wanke hannu. So at this A stage ɗin nan zan saka, me yake da suna, zan saka lime. In kina so za ki iya saka shi, me yake da suna, wannan abunkin, na shi da suna, soy sauce ɗinki. So lime ɗin, in kun lura, ba wai wani serious sawa ne ba. So dama na faɗa muku optional ne. So man gyaɗanmu ya yi zafi, ina ga zuwa yanzu. Sometimes in ban yi packing ɗin wajen ba, zai zama na kayan wajen sun yi yawa, sai mutum ba zai samu enough space ɗin da zai yi wani aiki ba. Wayannan ne suka rage. So zan yi transferring mana shi man gyaɗa. Ya riga da ya yi zafi. So zan yi using hannuna ne because wannan ne zai bani opportunity ɗin rage shi wannan ɗin. So if in ke mai son abubuwa to do with irin sugar sugar, gishiri gishiri ne, this is for you. Akwai snacks inda muke yi normal, me yake da suna, me yake muke yi using sugar, wani wadda maybe content in sugar da yawa, wani kuma salt ne, wato savory, wani kuma, me yake da suna, wani kuma sweet. So wannan savory ne. So zan ƙara wuta. Okay. So kamar yadda na faɗa muku, za ki iya omitting ɗin shi, me yake da suna, any of the, ko shi baking powder or baking soda ɗin. So more especially yanzu wannan da shike ba ci zamu yi ba, shi yasa na bar shi da duka wa'annan abubuwan da na saka masa, that is the baking powder da kuma baking soda ɗin, because ina so in ci, ina jin taste ɗin shi more of like shi flour ɗin. So shi yasa Na yi na sassaka masa wa'annan. So in maybe kamar wani sauce zamu yi, kamar sweet and sour sauce, na riga da na muku, na yi wannan video na wannan sweet and sour a wannan ɗin. So very soon za su airing muku shi insha Allahu. So za ki iya using base ɗin shi, amma ba sai lallai kin saka shi wa'annan su black pepper da wannan ɗin ba. Oh sorry, shi baking soda da baking powder ɗin. So bari ya ɗan ƙara kaɗan. Bai ya ɗaukan wani serious lokaci haka. So za mu sake saka wannan another batch. Na ɗan rage wutan don kar ya ƙona min wannan ɗin bai nuna ba. So zan ƙara shi don tunda ina saka da yawa kar ya zo shi ya zama overcrowded kuma temperature ɗin ya yi dropping. Ka gama breakfast ɗin? Za ka tafi? Allah ya bada sa'a. Sai mun yi waya. So engineer, za ka ci? In ɗiba maka ko sai ka dawo? Sai ka dawo? To Allah ba da sa'a. So bana so temperature ɗin yayi yawa, kuma bana so in saka shi kaɗan kaɗan. Zaki iya in kina da time ki saka shi kaɗan kaɗan, amma ni bana son kar in taɓata lokaci ne. So I need to get it done don ku. So this is the last batch. So kafin wannan ya soma, so this is just it. So zan sake mai da shi. Normally this is how I do it. Bari in nuna muku cikin naman. Na riga da yayi. So this yau ina ci muku shi a nan. So I just can't help. Gaskiya tun na kwana biyu na kwaɗayin in ci. Amma I prefer in yi shi koyaushe da corn flour gaskiya. I prefer, I just love in using corn flour zalla. Domin kullum ina faɗa muku na, I don't like using flour. In zan yi thickening ɗin soup ɗina ne corn flour. In zan yi thickening, in zan yi whatever I'm going to be using for that calls for either corn flour or flour, I prefer to use corn flour gaskiya. So ko kunu ne zan yi, I do corn flour actually than flour. So amma kuma funny enough, bana son tuwon masara. Bana son tuwon masara, like I don't like tuwon masara at all. Bana so.
Na cewa mutane ban ma iya tuka tuwon masara ba, suna mamaki ko suna min dariya. Like ban iya ba. So not that I don't want to learn, kawai ban iya shi ba kawai. Just kuma luckily for me, shi ma bai damu da shi ba. So sai ga wani abun yayi balancing between the two of us. Don inda yana so din, dole na in koya, but baya, bai damu ba ma kwata-kwata. Shi sai manta ma ana tuwon masara a duniya. Ni kuma da na san ana ma yi ko ana yin wannan, bai dame ni ba ko kaɗan. So mun yi balancing abun ne. So a wannan batch ɗin, in muka juye, za mu sake mai da shi. Na saka muku flour ɗin ne kamar yadda na faɗa muku kwanaki, ban ma yi using corn flour, ban yi using flour ba, but na saka muku flour ɗin ne akan you can actually use flour. So I'm going to take this back da yana so ya ƙara zama crisp. So this is how I do it. Ba wai bai min yadda nake so, but this is just how I do it. Domin yana ƙara masa crunchiness ɗin ne. So and I love when it's very crunchy. So in akwai waɗanda na san mazajensu suna son irin crunchy abu hakan nan, either vegetables or whatever dai haka, part of my student actually. So this is just irin student inda muka yi classes kwanaki tare da su. So wata zaki ji ta ce mijina yana son abu mai ƙayau ƙayau, ko mijina yana son vegetables ɗinsa yana cin sa yana jin shi yana ƙara hakan nan. So this is just for mutanen da suke da son wannan. And another thing is, akwai waɗanda ƙosai ma na san in za a musu shi sai an watsa shi, just because suna son wannan ƙayau ƙayau ɗin. Sun fi son su gan shi ya ɗan yi hanci hanci da ido ido kamar haka. So this is just what yake wannan ɗinsu. And one thing about this is, as you can see, it's not even healthy because deep frying ɗinsa muka yi. I didn't think that we didn't deep fry it, we would have just make it a healthy meal, snack. But issue ɗin shine da zan iya yin sa a cikin oven, but tun da ku zan nuna wa, I have to make it in a way that za ku iya yin sa, ba wai ni yadda nake so ba, ko kuma za ki iya using oven ko za ki iya using air fryer. So whatever you feel like is okay for you, just go for it, ba matsala. So second batch ɗinmu, so yana yi, mun riga da actually mun gama zan ce. So because shi mayo ɗinmu ya kusa ƙarewa, I don't even need to like in canja, in juye shi a bowl. So all I need to do is, in kina so za ki iya serving ɗin shi da only shi me yake da suna. So for sweetness, honey. In kina so za ki iya barin ginger wannan kawai, me sunan shi, za ki iya barin. So probably a lot of, just by the way I use a lot of lemon, za ku san I love lemon. Abubuwan da suke yana abu mai ɗan tsami hakan nan.
So zan saka last batch ɗin. Zan saka last batch ɗin, sai mu ƙarisa shi wannan ɗinmu. So more like jifan ɗan wake ko? So ba abun da zan yi wasting, insha Allah. So mun gama da wannan. So za mu dawo kan So it's easier for me in yi mixing ɗin shi a nan kawai than in yi mixing ɗin shi a cikin roba, don ina so ya tattara min duk wani wannan ɗin da zai rage. So zan saka masa a bit of chili. In ba kya so za ki bari. So black pepper. So in kina so za ki iya saka, me sunan shi, just a bit of soy sauce. So wannan zan bar shi yayi suya ɗaya kawai, domin tunda ba wani batch ɗin da zan yi alternating da shi. So ban so kuma in bar man gyaɗan yayi ta yi shi kaɗai. So in kina so za ki iya saka any of your herbs, any herb ɗin da kike so za ki iya. So za ki iya, in kina da friends inda maybe za su zo miki, ko kina da friends inda sun zo kuma ba kya son ku ɓata lokaci wajen, me sunan shi, Well, ba kya son a tashi a barki kina a yi nisa da hira, kina kin an barki a kicin kina aiki. So all you need to do is kawai ki, maybe you can do it together. It's just so za mu iya saka san canja mun shi kaɗan. So ba sai mun yanka ba. So mun riga da mun kashe, ko in ce mun riga da mun gama. So zan gama in ci kayana ni kaɗai tun da baya nan. Na ajiye masa portion ɗinsa ne kawai. To in ɗiba muku ko ba za ku ci ba? Eh? So this is just it. So this is about 2.5 chicken breast. So at least you can understand something that you can just do within a very short time. So this is just So this is cikin wannan ɗinki mai koma musu Nafisa baya zai iya season. So this is just me yake da suna, crispy chicken bite ɗinku. Bari let me just show you. So this is just it. Ban san ko za ku ji ƙaran daga nan ba. So I hope za ku samu daman gwadawa. So insha Allah sai na sake kawo muku wani abu masu sauƙi. So mu wuni lafiya. Thank you very much.